Wannan an samo shi.
Okay.
Using last
Nan da nan ma tun ban duba nan ba ta gani.
Na gane.
Using last six digits.
Da lambobin ƙarshe na katin.
Guda shida.
Ga register of voters, adadin mutanen da suke cikin akwatin kenan. Wannan kuma accredited voters.
Kamar guda nawa kenan?
Guda 1239.
Yadda aka fara gwajin sabuwar na'urar tantance mai zaɓe, wato Bimodal Voter Accreditation System, BVAS kenan, a wasu sassan Kano. Ana tantance wanda zai zaɓe sau uku. Da fari, tabbatar da akwatin da mutum zai yi zaɓe. Sai kuma tantance katin zaɓe wanda ake yi da sabuwar na'urar ta BVAS. Ana shigar da sunan da ke jikin katin zaɓe ne. Idan na'urar ta tantance suna, sai matakin ƙarshe na tantance yatsa ko hoton fuska.
Cire. Mun ga mun gwada hannun shi yayi. Bari mu gwada fuskan shi. Mu tabbatar shi ne.
Shi kenan yayi. Kai ne, kai ne yayi.
Ne ko?
Muna so wannan ɗin ya tabbatar mana da wannan shi katin shi ne.
Wato idan kati ya tantance, sai an ƙara ɗaukan hoto ko an ga
A sai an ƙara tabbatarwa shi ne. In hoton zai yi comparing wanda yake
Eh, wanda yake ciki.
Ko da yan biyu ne sai.
Ba zai ba in ba shi ne.
Shi ne.
Ya gane shi kenan.
Amma da kyau.
Misali, kaga yanzu wannan ga register of voters, adadin mutanen da suke cikin akwatin kenan. Wannan kuma accredited voters.
Kamar guda nawa kenan?
Guda 1239 su ne za su zaɓe a wannan akwatin. Ƙasa kuma shine mutanen da muka tantance, mutum 18 ne zuwa yanzu suka zo muka tantance su, insha Allah.
Wasu da suka gwada katin zaɓen sun yi bayani.
Ni sunana Suleiman Mustapha Gwale. Nan gani na zo gun gwaji na mazaɓar Ɗorayi firamare. Na zo da voters card ɗina kamar yadda aka saba yi. Za ka zo, za ka nuna mutum na farko, za a duba sunanka da hotonka ga ya dace da kai. Idan an ga wannan, sai a tura gun mai wani, sai a gunto, sai a yi tick akan hotonka da sauransu, sai a ce to wannan kai qualifying, za ka iya zaɓe.